ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar, yau 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan huɗu shekarar miladiya ta 2021. A cikin wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Anbiya, wanda muna cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da mutanensa, inda za mu tashi akan aya ta nawa? Qalu man fa'ala hadha bi alihatina. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. Suka ce wane ne yayi wannan aika-aika ga allolinmu? Lalle shi ya tabbata daga cikin azzalumai. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum. Sai wasu daga cikinsu suka ce mun ji wani saurayi yana aibata su, yuqalu lahu Ibrahim, ana cewa da shi Ibrahim. Qalu, sai suka ce fa'tu bihi ala a'yunin nasi, ku zo da shi a gaban idanun mutane, la'allahum yashhadun, wa la'alla sa shaida abin da za a aikata masa. Kamar yadda jiya muka fara, muka ji yadda Allah subhanahu wata'ala ke gaya mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya saɗaɗa zuwa ga ɗakin bautarsu inda suke ajiye gumaka, ya farfasa waɗannan gumaka, ya yi rugurgu da su, ya yi guntu-guntu da su. Ya yi haka ne kuma don ya kafa musu hujja, ƙara tabbatar musu cewa waɗannan gumaka da suke bautawa ba za su amfana musu da komai ba, ba za su iya kare kansu ba ma ballantana su kare su. Saboda haka ya yi wannan wato jara'a, ƙarfin hali, wanda ya yi aikin a lokacin da ba shi da wani mataimaki ba Allah ba. Saboda a wannan lokaci babu wani wanda ya yi imani da irin abin da shi ya yi imani da shi na samuwar Allah, na kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da cancantar abauta masa shi kaɗai. Amma da yake ya dogara da Allah subhanahu wata'ala cewa umarninsa ne yake zartarwa, don haka shi zai ba shi kariya, wannan bai sa shi ya tsorata ba. Saboda haka ya je ya yi wannan hankalinsa kwance, ya yi tafiyarsa abinsa. Yayin da suka dawo daga wajen bukukuwansu, suka nufi wajen allolinsu domin su je su yi musu sujjada, sai suka samu an farfasa waɗannan gumaka, an yi rugurgu da su, an yi kwatsa-kwatsa da su, sai babbansu kawai aka bari an rataya masa wato gatari akan kafaɗarsa. Da haka suka zo suka gani, qalu man fa'ala hadha bi alihatina, sai suke tambayar junansu, wane ne wannan yayi irin wani aika-aika Bi alihatina, ga allolinmu. Kun ga basu ma ce ga gumakanmu ba, saboda su a wajensu alloli ne. Man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne yayi irin wannan aika-aikar ya rurusa mana allolinmu? Ita kanta wannan tambayar ya isa ta sa su fahimci cewa suna bautar aiki, suna aikin banza ne. Ya za a yi alloli ba Allah ɗaya ba ma, alloli kuma wani ya zo mutum ɗaya shi kaɗai ya yi rugurgu da su, ga babban su tsaye ba ya iya komai, su ma ba sa iya komai. To ta yaya za a yi su su taimaka muku lokacin da ku kuma wani abu ya zo zai rugurgu da ku? Saboda ita kanta wannan tambaya tambaya ce ta shashanci. Man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne kuma yayi irin wannan aiki ga allolinmu? Innahu lamina zalimin, lalle shi ya tabbata daga cikin azzalimai. Wato hadda inna da kuma lamun da kuma alif wal lam listighraq jins, wato suna so su ce lalle wanda zai yi irin wannan aiki tabbas wannan ba wani bane wanda yanzu ne ya fara jin aƙidar, a'a, daman can yana cikinsu, kuma wannan aiki da ya yi zalunci ne, saboda suna ganin waɗannan alloli nasu ya kamata a ce girmama su ake yi, ya kamata a ce ya ba su girmansu, ya ainihin ɗauke su da daraja. To amma maimakon haka sai gashi ma ya rugu-rugu da su, ya yi guntu-guntu da su. To kaga ya tabbata azzalimi, domin zalunci shine wad'u shay'in fi ghairi mawdu'ihi, mutum ya sanya wani abu a gurin da ba mahallinsa ba. To shi abin nan da yayi ba mahallinsa bane, don da ba mahallin gura ababen bauta bane a zo a rurrusa su. Abin da ya dace a yi a wajen ababen bauta a girmama su, a darajta su, a ba su haƙƙinsu. To amma shi sai bai yi wannan ba, sai ya yi akasin haka. Don haka suka sifanta shi da cewa lalle ya tabbata daga cikin azzalumai, kuma suka ga tabbas wannan ya kai matuƙa ga ƙetare iyaka, har ma abin ya kai ya yi wa allolinsu irin wannan cin zarafi haka. To suna wannan tambaya, ƙalu sami'na fatan yadhkuruhum, sai wasu daga cikinsu waɗanda suka ji shi sanda yake cewa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, wanda suka ji su yana wannan maganar, yana wannan ikirarin cewa da zarar suka juya suka ba da baya, ya yi rantsuwa da Allah cewa sai ya shirya wa gumakansu makirci, sai ya shirya wa gumakansu kaidi. Sai suka ce eh, sami'na fatan, mun ji wani saurayi, yadhkuruhum ay yadhkuruhum bisu, yana faɗar su da mummunar magana, yana mummunar magana a kansu, ma'ana yana aibata su, kamar yadda a baya can kafirai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wannan shine yake aibata allolinku. Saboda haka akan ambaci mutum da alkhairi, akan ambace shi da sharri, akan ambace shi da yabo, akan kuma ambace shi da ainihin suka da aibantawa. To amma anan tunda magana ce ta ya rurrusa su, ya farfasa gumakansu, kaga ba za a ce yana ambatansu da alheri ba ko yana yabansu, sai dai yazkuruhum bisu, yana ambatansu, wato yana faɗar mummunar magana a kansu, yana cewa gumakan banza ne, ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, ba su cancanta a bauta musu ba. Da haka lokacin da ake tambayar wane ne ya yi wannan, sai waɗanda suka ji shi yana wannan magana dangane da gumakansu sai suka ce ai kuwa sami'na fatan yazkuruhum, mun ji wani saurayi yana ambatansu. Kaga wannan yake nuna maka cewa a lokacin bai zama wani babba ba, wato yana cikin marhala ta samartaka, yana cikin marhala ta fituwa. Mun ji shi a lokacin yana ambatansu. Wannan yana ƙara tabbatar da waccan magana ta farko da Allah ya buɗe ƙissar da ita, Cewa ya ba wa Annabi Ibrahim rushdahu min qabl, ya ba shi shiriyarsa tun gabanin, wato tun da farko. Saboda tun da farko ya taso cikin shiriya. Wannan shi yake nuna maka cewa wannan marhala ta fituwa, marhala ta samartaka, marhala ce da ya kamata matasa su yi amfani da ita wajen abin da za su amfanar da kansu kuma al'umma su ta amfana, su gina wa kansu kyakkyawar rayuwa, su gina wa al'ummar su kyakkyawar rayuwa, su gina wa kansu kyakkyawan ambato, su gina wa al'ummar su abin da za ta yi alfahari da shi. Matasa su ne mustaqbal, wato su ne abin da ake sa rai nan gaba na ci gaban al'umma. Idan ya zanto matasa sun san abin da suke, suna da kyakkyawar manufa, to babu shakka ana sa ran cewa al'umma nan gaba al'amarinta zai zama abin sha'awa. Amma idan ya zanto matasa sun zanto ba su da alƙibla, ba su san me suke yi ba, ba su san ciwon kansu ba, to wannan yake nuna cewa nan gaba al'umma za ta samu kanta cikin matsala, domin su ne tsarekun da za su zama wani abu a nan gaba, su za su zama shugabanni masu faɗa aji. To in ya zanto tun daga rarintarsu, lokacin da suke cikin ƙuruciyarsu, ba su zanto wasu na ƙwarai ba, to kaga lokacin da za su manyanta ba za a yi tsammanin cewa za a samu kyakkyawan abin koyi tare da su ba. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani yana ishara zuwa ga wannan marhala, kuma yana nuna cewa marhala ce da mutum zai iya ɗaukan wato wani nauyi na ya kawo gyara a cikin al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Ashabul Kahfi. Allah ya sifanta su ce: idh awal fityatu ila al-kafi fa qalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa: innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Allah ya ba mu labarin cewa waɗannan samari waɗanda suka shiga kogo samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu. Allah ce fazidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya. Sun yi imani, wannan imanin da suka yi sai ya ƙara haifar musu da shiriya a zuciyarsu, da shiriya a cikin ayyukansu da maganganunsu. Idh qamu, lokacin da suka yi tsayuwar daka a cikin mutanensu, ba tsoro ba ja da baya, fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard, suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasa, lan nad'uwa min dunihi ilahan, sam sam ba za mu bauta ba wani abun bauta ba shi ba. Laqad qulna idan shatata, in har za mu yi haka to mun faɗi karkatacciyar magana ta ƙarya, saboda haka ba za mu taɓa yadda da mu bauta ba wani abun bauta ba Allah ba. To kaga Allah subhanahu wataala ya sifanta su da cewa fitiya ne, samari ne, wanda yake nuna maka cewa samari idan suka tsaya suka fahimci alƙibla, suka fahimci me suke yi, ya zanto suna da kyakkyawar manufa, su ne waɗanda ake sa ran za su samar da canji a cikin al'ummarsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci matashi cikin mutane bakwai waɗanda Allah zai sa su a cikin inuwar al'arshinsa ranar da babu inuwa sai tashi, wanda suka zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, afwan, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Waɗannan mutane bakwai duka idan ka duba za ka ga kowanensu ya kauce wa san zuciya, ya yaƙi zuciyarsa ne, ya yi abin da ya kamata. Daga cikinsu aka ce wa shabun na sha'afi ibadatillah, da saurayin da ya tashi, matashin da ya tashi cikin bautar Allah. Galibi wannan marhala ta samartaka malhala ce da take cike da burace-burace, sannan take cike da rawar kai. Wato Wannan marhala ce da take nuna wa cewa da take nuna wa wanda yake cikinta kamar kowa bai iya ba sai shi. Yana ganin komai kuma aka bashi zai iya. Yana ɗan wannan shekaru gani yake ko duniyar za a bashi a ce riƙe, zai riƙe. Ce shi yanzu da za a bashi shugabancin Najeriya zai iya. Wanda ko tafiya aka yi babansa ya bar gida aka ce riƙe gida, sai an ga bari a ce riƙe Najeriya. Amma a wannan lokacin yake ba abin da ba zai iya ba. To idan ba a yi sa'a ba, shaidan sai ya hau kansa, shi kenan sai ta wasa da zuciyarsa, sai ya ta haƙa masa abubuwan da bai dace ba kuma ya shiga aikata su. To ina aka samu saurayi ko matashi a cikin wannan marhala ta samartaka yana kan tafarki madaidaici, shaidan bai yi wasa da zuciyarsa ba, to babu shakka wannan ya cancanci ya zanto cikin waɗannan mutane bakwai da za a sanya su a cikin inuwar al'arshi. Wanda mun san na farkonsu shine al-imamul adil, shugaba adali. Ga shugaba wani ne wanda yake ji da ƙarfi, yake ji da iko. In ya daka ta san zuciyarsa, to ba abin da ba zai yi ba, da zai cuci duk wanda ya gana ba cuta da yana ga shine shugaba. Amma idan da san zuciyarsa ya tsayar da adalci, aka ce yana cikin waɗannan mutane bakwai. To cikin wannan jerin bakwai aka jeho saurayi matashi. Babu shakka idan muka duba a tafiya ta annabawa, shi kansa Annabi Ibrahim alayhi salam, za mu ga wanda ya imani da shi matashi ne a lokacin, shine Lut. Fa amana lahu Lut, dan baffansa ne, dan baffan Annabi Ibrahim ne, shi ya yi imani da shi cikin mutanensa. Wasu daga cikin malamai suna fassara faɗar Allah dangane da Annabi Musa, fa ma amana lahu illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Suka ce zurriya a nan ana nufin matasa, wato waɗanda suka yi imani suka rungumi abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi a farkon karo, su ne matasa, duk da suna tsoron abin da zai same su daga mutanensu da kuma manyan manyan gari. To amma su suka riki wannan tafiya. Haka nan idan muka duba Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya fara da'awarsa, da yawa daga cikin waɗanda suka yi imani da shi matasa ne. Da yawa daga cikin al'ashar al-mubashirin bil janna ɗin nan, lokacin da suka yi imani suna matasansu, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, lokacin da ya imani da shi baya da shekaru, yana cikin shekaru na matasa, irin Sa'id ibn Zaid, irin su Az-Zubair ibn al-Awwam, irin su Khabbab ibn al-Arat, irin su Al-Arqam ibn Abi al-Arqam, irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Jabir ibn Abdullahi ibn Haram, irin su Abu Sa'id al-Khudri da sauransu da sauransu. Za mu ga cewa dukkan su matasa ne suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka rungumi da awarsa a karan farko, irin su Mus'ab ibn Umair, wanda shine awwalu safirin fil Islam, ambassador na farko a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo shi Madina domin ya karantar da mutanen Madina, al-Aus wal Khazraj da suka yi imani suka karɓi da'awa. Farkon wanda ya fara buɗe ƙofar al-Aus da Khazraj su yi imani matashi ne, Iyas ibn Mu'az. Lokacin da suka fito suna neman a kabilar Khazraj, suka fito suna neman waɗanda za su taimaka musu domin yaƙar 'yan uwansu al-Aus, suka zo suka ci karo da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya tallata musu addinin musulunci. A lokacin shi ya miƙe ya ce, babu shakka na rantse da Allah, wannan da yanzu yake gaban ku shine abin da Annabi ya zo musu da shi, ya fi abin da kuka fito nema alkhairi. Saboda haka a wannan lokacin suka karɓi da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To haka za mu ga a tafiya ta musulunci, wato matasa sun ba da gudunmawa sosai. A lokacin da mutum yake cikin halin ƙuruciyarsa, Yana cikin wani yanayi da zai iya yin duk abin da ya kamata ya yi in ya sa kyakkyawar niyya a zuciyarsa. Zai iya wato tsayawa ya yi ilimi, zai iya tsayawa ya bauta wa Allah yadda ya kamata, saboda a lokacin yana cikin ganiyar ƙarfinsa, gaɓoɓinsa ba su yi sanyi ba. Duk wani abu in yana so zai yi, to yana da damar ya yi su a wannan lokacin. Idan ya bari wannan lokacin ya wuce, daga baya zai zo yana da na sani, saboda lokacin da ya riga ya wuce, ya wuce kenan, ba zai dawo ba. Shi yasa za mu ga a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗar abubuwan da za a tsebawa a gaban Allah subhanahu wataala ya masa tambayoyi a kansa. Akwai wannan marhala, wannan zango na matashi. Wa an shababihi fima abla, ya tafiyar da wato samartakarsa lokacin matashinsa, ya yayi, me yayi, sai an maka tambaya, domin wata marhala ce, wani zango ne a rayuwa mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka yana daga cikin ansar da kowannenmu zai bayar cewa a wannan zangon lokacin yana matashinsa wani abu ya aikata, ya tsina da wani abu a rayuwarsa ga addininsa da al'ummarsa, ko kwadi ya karar da wannan lokaci a cikin sharholiya da shirme da shashanci. Al-Hakim ya fitar da athar wanda al-Imam al-Baihaqi shi ma ya fitar da shi ta hanyar Hakim a cikin littafinsa Shu'abul Iman, daga Abi al-Ahwas, daga Abi Ishaq as-Sabi'i. Abu Ishaq as-Sabi'i sunan shi Amr ibn Abdullah. Abu Ishaq as-Sabi'i al-Kufi yana ɗaya daga cikin manyan malaman Kufa, yana ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai. Ya ruwaici hadisai da dama daga malaman da ban da shi babu wanda ya ruwaya daga wajensu. Ya yi ruwaya daga sahabbai sun kai 30 da wani abu. Abu Ishaq as-Sabi'i yake cewa: ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, igtanimu, ku ribaci lokacin samartakarku, ku ribaci lokacin ƙuruciyarku. Fama tamur qalla ma tamurru bi laila, yake ba da yadda shi ya zanto tun a ƙuruciyarsa. Yace da wahala dare ya zo ya wuce illa wa qara'tu fiha alf aya, face na karanta aya 1000 a dare ɗaya. Aya 1000 a dare ɗaya, aya 1000 shine kamar daga wato kamar daga Bakara zuwa ƙarshen Al'an'am, to izu 15. To da wahala dare ya zo ya wuce bai karanta aya 1000 ba. Ya ce wa inni la aqra'u al-baqarata fi raka'a, yakan karanta Bakara a cikin raka'a ɗaya. Wannan a wata ruwayar ma yana cewa lokacin da ya girma ya zanto sai an ɗaga shi, in ya zauna sai an ɗaga shi, to in ya miƙe shi ne yake karanta Bakara da Ali Imran. Yana cikin wannan yanayin. Yake cewa wa inni la asumu ashhur al-hurum, watannin nan masu alfarma guda huɗu in sun zo nakan azumce su, wa thalathata ayyamin min kulli shahr, nakan yi azumin kwanaki 3 a kowane wata, suna ayyamul bid, 13, 14, 15 kowane wata. Sannan nakan yi azumin Litinin da Alhamis. Sannan ya karanta faɗar Allah: wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, amma da ni'imar Ubangijinka sai ka zantar, ka ba da labari. Saboda haka yake ba da labari, don haka yake cewa samari, ku ribaci wannan lokacin naku tun kafanin tsufa ya zo muku. Addinawari a cikin littafin Almujalasa ya rawaito daga Yusuf ibn Asbat yana cewa: badiru ya ma'shara shababi bis sihhati qabla al-marad, ya ku saran samari, ku yi gaggawar amfani da lokacin da kuke cikin ƙoshin lafiya kafin rashin lafiya ya same ku. Ya ce fama baqiya ahadun ahsuduhu illa rajulun arahu yutimmu ruku'ahu wa sujudahu. Yace yanzu ni a rayuwata ba wanda nake gani in masa hasada, wato in yi fatan ina ma ni ne shi, sai mutumin da zan ga in yayi ruku'u zai cika, in yayi sujada zai cika. Wa qad hila baini wa baina zalika, ni yanzu an shiga tsakanina da haka, wato tsufa. Saboda haka ba zai iya cikakken ruku'u ba, ba zai iya cikakken sujada ba.
Shi to babu abin da nake gani in ji cewa ina ma ni ne kamar in ga mutumin da in yayi ruku'u zai yi shi zanzan, in yayi sujjada ma haka. Kaga wannan yana nuna cewa amfani da lokacin da mutum yake cikin ganiyar ƙarfinsa riba ce babba. Idan ya riga ya asarar wannan, ba za ta sake dawowa ba. Kowane ɓangare na lokacinka in ya riga ya tafi, daƙiƙa ɗaya in ta riga ta tafi, to fa ta tafi kenan, ba za ta rayu ba, za ta dawo ba. Ballantana awa ɗaya, ballantana yini, ballantana sati, ballantana wata ko shekara. Saka duk wanda ya tafi, wani ɓangare ne daga jikinka ya ɓangare. Innama anta ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Ce kai ɗin nan ɗan adam kwanaki ne, duk sanda wani yini guda ɗaya ya tafi, to ɓangaren ka ne ya tafi, ba kuma za ka iya dawo da shi ba, kuma ba mai iya dawo maka da shi har abada. Don haka ribaci wannan. Hafsa bintu Sirin tana ɗaya daga cikin tabi'ai. A gidansu su uku, dukansu malamai ne manya a hadisi, da Hafsa da Anas da Muhammad, dukkaninsu tabi'ai ne. Babansu an samo shi ne a wajen yaƙi, ribataccen yaƙi ne ya zo ya musulunta. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci a rayuwarsa, sai gashi ya haifi 'ya'ya wanda duk suka zama malaman duniya, har yau ake magana su. To da akwai Muhammad, akwai Anas, akwai kuma 'yar uwarsu Hafsa. To ita Hafsa bintu Sirin take cewa: ya ma'ashara shabab, ya ku samari, khudhu min anfusikum wa antum shabab, ku mori rayuwarku, ku mori kawunanku kuna samari. Kada ku bari wannan lokacin ya wuce, ku tsaya ku mori wannan dama. Fa inni wallahi ma ra'aytu al'amala illa fi shabab. Tace wallahi ban ga aikin da za a yi shi a cika shi ba, cikakken aiki a yi shi sai a wannan zango, lokacin da ake cikin wannan ƙuruciya. Duk da cewa ita wannan Hafsa bintu Sirin ta haddace Qur'ani tun tana yar shekara 12, kuma ta ruwaici hadisai masu yawan gaske, wanda ta rasu tana shekara 90. Haka ta yi tsawon rai, don haka ta san amfanin wancan lokaci yayin da tsufa ya zo ya same ta. Saboda haka dan muka duba wannan ishara da Alkur'ani yake mana ta kisar Annabi Ibrahim, ga wani irin gagarumin aiki da Allah ya ɗora masa kuma ya tsaya yi shi a lokacin yana fata, a lokacin yana matashinsa. Suka ce: sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi yana aibata su, ana ce da shi Ibrahim. Suka ce yuqalu lahu Ibrahim, ana cewa da shi Ibrahim. Wato a nan ko dai sun faɗi haka saboda su wulaƙanta al'amarinsa, wato ba wani mutum ne na a zo a gani ba, ba wani mutum ne wani mai mashahuri ba, wani yaro ne wai shi Ibrahim. To ko sun faɗa ka, ko kuma a'a, su waɗanda suke ba da shaidar ba su da cikakkiyar masaniya da shi, tunda a lokacin bai girma da yawa ba, bai shahara ba. Saboda haka zai yiwu cewa ba su samu cikakken ilimi a kansa ba, amma dai sun ji an za a kira sunan shi, ana kiran shi Ibrahim. Saboda haka shi wani mutum ne da ba su san hakikaninsa ba, amma dai sun ji ana kiransa da wannan suna. To lokacin da suka yi haka, suka ba da shaida cewa akwai wanda ake zargi, domin shi aka je yana faɗar miyagun kalmomi akan waɗannan gumaka nasu, kuma bugu da ƙari ba a taɓa ganinsa a cikin gurin bauta yana bautarsu ba. Wannan ma wani abu ne da zai ƙara sa shakka a kansa, zargi ya ƙara ƙarfi a kansa. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi. Sai suka ce to ku kawo shi gaban idon mutane, la'allahum yashhadun, ko sa ya shaida. Wato sai suka ce wa junansu to a kawo Annabi Ibrahim a gaban jama'a, wato a tara mutane, kowa da kowa ya fito, a zo da shi don mutane su ba da shaida, wato su tabbatar da cewa wannan mutum ko wannan matashi ya yi laifi, su ji daga bakinsa cewa shi ya yi wannan laifi, don haka duk abin da aka yi masa kada a yi zargin cewa an zalunce shi. Wato suna so su tabbatar da adalcinsu, a zo da shi gaban mutane, kowa ya gani da idansa, gashi nan an titsiye shi kuma ya faɗi cewa eh, shi ya yi, saboda haka duk abin da aka yi masa an yi masa ne bisa hujja. To kuma daman wannan shi ne abin da shi Ibrahim alaihi salam yake so. Wato za mu ce titar da mu je mu faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Shi ma daman haka yake so a tara masa mutane don ya nuna musu, kowa ya ji ya gani cewa waɗannan abubuwan da ake bautawa abin banza ake bautawa, ba ya da wani amfani kuma za su amfanar da su komai ba. Saboda haka sai aka yi masa abin da yake so, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam lokacin da Fir'auna ya ce ya sa masa ranar da za su haɗu da matsafa a yi karan batta, ya ce mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nasu duha. Ya ce wato lokacin da na sa muku za mu haɗu ni da ku ranar Idi, amma rana ce da kowa baya aikin komai. Saboda haka kowa a wannan lokacin yana da cikakken lokacin da in an ce ga wani muhimmin abu zai iya zuwa. Sannan da sassafe kan ma a bari sai wasu sun fita sun yi, wani ya yi bulaguro ko wani ya yi tafiya ko wani ya shiga wani shiguli. A'a, da sassafe a yi shela, ana son a haɗu a dandali inda ake taruwa a yi bikin Idi, a haɗu a nan. To shi ma haka Annabi Ibrahim alaihi salam da yake so ne ya samu. Da haka su da bakinsu suka ce a tattaro mutane, aka tattaro mutane, la'allahum yashhadun, wato dan su yi shaida su gani da idan su cewa ga aika aikar da yayi, ko su shaida da cewa eh, shine mutumin nan da ya faɗi cewa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, ko kuma duka biyun su ba su yi shaida shi da bakinsa ya faɗa, sannan kuma su ga irin ukubar da za a yi masa, don wannan ya zanto wato darasi ne ga wasu, kada yi tunanin za su yi irin wannan aika-aika kuma su kwana lafiya. To shine Allah ya ci gaba da ce mana:
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? To wannan wancan faifai ya kare, yanzu an haɗu akan cewa aje a zo da shi. To shine an tafi an je an nemo inda yake, an kamo shi, an kawo shi har wannan ɗaki na bauta. Nan aka zo da shi, aka kuma gayyaci mutane kamar yadda aka yi alkawari, kowa ya zo. Sauraka ga Annabi Ibrahim an kawo shi, ga wannan ga gumaka an yi rugurugu da su, an yi kwatsa-kwatsa da su, guntaye ga su a wawwatse, ga babban tsaye sun dumdum a gabansu. Saboda haka yanzu ana so a kafa shaida da a ji daga bakinsa, tunda an samu ƙwaƙwarar hujjar zargi, to ana so a ji daga bakinsa. Ƙalu, sai suka ce, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ne kai irin wannan aika-aika ga allolinmu ya Ibrahimu? Ƙala, ya ce, bal, a fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban nasu ne yayi. Fas'aluhum in kanu yantiquna, sai ku tambaye su mana idan suna magana. Saboda haka anan sun kawo shi gaban su, ga jama'a an zo ana tambaye shi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ne kai wannan? Ba buƙatar a tambaye shi me yayi, saboda ga sunan, ga aikin da yayi nan kowa yana gani, ga gumakan nan duk a farfashe a zuzzube. Saboda haka yanzu ana tambayar sa shi ne yayi ko kuma ba shi bane. To shine Annabi Ibrahim ya ce, bal fa'alahu kabiruhum haza, bal a ba haka abin yake ba, wanda yayi wannan ta'adi shine wannan babban nasu.
Kabiruhum, za ku ga ya musu yayi damirul uqala, kabiruhum. Hum a Larabci ana amfani da ita ga masu hankali ne, damiri ne da ake amfani da shi ga masu hankali. Amma yanzu nan magana ake yi akan gumaka, amma da haka sai ce kabiruhum. Saboda me? Saboda su a gurinsu waɗannan gumaka alloli ne. Zai yi kuma a ce Allah ba ya da hankali? Saboda haka tunda kuna ganin su masu hankali, su waɗannan masu hankalin, shi babban mai hankalin ne ya yi wannan ɓarna. Saboda haka ya ce kabiruhum haza, da ce kabiruha ba, sai kabiruhum haza, babban su ɗin nan shi ne wanda ya wannan aika-aika. Saboda bai saboda gashi nan da gatari a kafaɗarsa, kuma da yake shi yayi, inda wani ne ai da sai shi ma a sare shi, shi ya kamata a fara sarewa. Amma gashi nan ƙananan ya sassare, shi da yake shi ne mai aikin bai sare kansa ba. Saboda haka me zai hana ku tambaye shi mana me yasa ya sassare su? In kuma ba shi ba ne, to waye yayi? Kuma in kun ji wanda yayi, yaya aka yi bai kare su ba, tunda shi ne babban su? To kaga duk wannan wata hujja ce yake so ya kafa musu ta hankali dan su fahimci cewa ashe aikin banza suke na bauta ma waɗannan abubuwa, abubuwan da ba za su iya tsinana wa kansu komai ba, daga manyan har ƙanana. Saboda haka idan har kun san ba sa magana, ba sa iya tsinana wa kansu komai, to dan me za ku bauta musu? Saboda haka wannan magana da ya ce bal fa'alahum kabiruhum haza, wannan jan hankali ne, wato jan hankali ne zuwa ga su fahimci shirman da suke yi. Shi yasa malamai suke cewa makasudinsa na yin wannan magana shine ya kafa wa abokin husuma hujja don ya kai shi ƙasa, ya zanto ya rufe bakinsa ba abin da zai iya cewa, wanda kuma hakan ta faru lokacin da ya wannan magana, ba abin da suka iya cewa, ba abin da suka iya cewa face cewa sun zalunci kawunansu. To kaga buƙata ta biya. A Ibnul Jauzi a cikin Zadul Masir yake cewa malamai sun yi saɓani wajen fassara wannan magana ta Annabi Ibrahim alaihi salam, ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. An san dai cewa wannan gunki ba shi ya faffasa ba, Annabi Ibrahim shi ya wannan aiki, amma gashi ya kore aikin daga kansa, ya ce bal, wato ya kore waccan tambaya da suka yi, anta fa'alta hadha bi alihatina, ya kore ta. Sannan kuma ya ce fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban nasu shi irin shi wannan aiki. To shine sai suka ce wannan faɗakarwa ce da jan hankali yake musu, amma a cikin wata magana wacce take kama da ƙarya, amma ba ƙarya bace, kama ce amma ba ƙarya bace, don jan hankali. Kamar ƙissar Annabi Dawud lokacin da mala'iku biyu suka hauro masa gurin bautarsa. Wa hal ataka naba'ul khasm idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawud faqalu fafazi'a minhum faqalu khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqq ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Allah subhanahu wataala yake cewa shin labarin fa hal ataka naba'ul khasm, shin labarin masu husuma bai zo maka ba? Id tasawwarul mihrab, lokacin da suka hauro wa Annabi Dawud ta sama wurin bautarsa, yana zaune cikin gurin bautarsa yana bauta, ya ga sun duro masa ta sama. Dakhalu alaihi fa faza'a minhum, dakhalu ala Dawud fa faza'a minhum, suna shigowa sai ya firgita. Qalu la takhaf, suka ce a kakka tsorata, khasmani baga ba'duna ala ba'd, masu husuma ne biyu, ɗaya daga cikinmu ya zalunci ɗaya, muna husuma ne muna rigima, ɗaya ya zalunci ɗaya. Fahkum bainana bil haqq, don haka kai mana hukunci da gaskiya, wala tushdid, kada kai rashin gaskiya, kada ka karkace wa gaskiya. Wahdina ila sawa'is sirat, ka nuna mana hanyar da take madaidaiciya. Inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahidatun faqala kfilniha wa 'azzani fil khitab. Ce wannan dan uwana ne, yana da awaki 99, ni kuma ina da akuya ɗaya tak.
Sai ya ce in haɗa masa tawa da in haɗa tawa da tashi. Ya kuma matsa min har ya rinjaye ni da maganarsa. Ma'ana ya sa dole na ƙina so na bashi tawa ya haɗe da nasa. To kaga mala'iku ne, mala'iku suna da wasu awaki? Ba su da wasu awaki. Bari ya wani mala'ika yana da wani awaki 99, wannan yana da awaki, wanda haza akhi lahu 99 naja. Kuma wata husuma suke ba, husuma suke ba, amma darbul masal ne, ana so a ja hankalinsa ne a game da shari'a da za aka kawo masa, ya ji ɗaya ɓangare bai ji ɗaya ɓangare bai hukunci. Sau haka ake so a jawo hankalinsa cewa wannan haka ba daidai ba ne. To kaga a lokacin da suka faɗi haka sai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Saboda yana jin ɗaya ya gama maganarsa cewa wannan ɗan uwana ne yana da awaki 99, ina da guda ɗaya, amma ya ce sai in bashi tawa guda ɗayan ya haɗa tashi da nashi 99. Ya kuma ya nace min, ya matsa min sai da ya ga ya karɓi wannan guda ɗaya. Sai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji, ya zalunce ka da ya nemi ka haɗe masa akuyar kaɗai zuwa awakinsa. Kaga yayi hukunci tun bai saurari shi wancan da aka ce yana da akuya 99 ba. Sai ya ƙara bayani wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd. Da yawa daga cikin masu hada jari ko masu hada kayayyakin su, dukiyar su guri guda, wasu na zaluntar wasu. To wanda za su hada dukiya a yi kasuwanci ko a yi wata harka, to da yawa ɗaya zai ya zalunci ɗaya. Illa alladhina amanu wa amilus salihat, sai dai muminai waɗanda suka yi imani kuma suke aiki na ƙwarai, wa qalilun mahum, ɗan kaɗan ne kuwa. Kuga tun wancan lokacin harkar kasuwanci inda ta hada da haɗa ku haɗaka, to da yawa sai an samu azalimi, ‘yan kaɗan ne waɗanda suke masu gaskiya. To daga lokacin sai kuma ya gane cewa wannan mutane in mutane ne ya za su duro ta sama, mutum ta ƙofa za su shigo, amma su ga mutane ta sama ko zo masa da wannan shari'ar, sai ya fahimci hannunka mai sanda ake masa. To kaga a nan ba za a ce mala'iku sun yi ƙarya ba, mala'iku ba sa sabo, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Wannan darbul masal ne, darbul masal kamar yadda kake ɗaukan marubuta sukan ɗauki takarda da biro su yi rubuta labari. Labarin nan bai auku ba, amma za su shirya wato mutane da waɗanda suke magana da wanda abubuwan da suka faru, ba don kuma don su ba da wani darasi ga masu karantawa. Wannan ba a taɓa cewa masu yin haka suna shirya ƙarya ba. Da haka masu rubuta abin da ake cewa ƙirƙirar labari ba a kiransa ƙarya. Ita ƙarya shine lokacin da ka faɗi wani abin da ya saɓa wa abin da ya faru, amma kana son mai sauraro ya ɗauka abin haka yake. Wanda ita ce ƙarya. Ka ba da khilaful waƙi kuma kana ihamin mai jinka, kana nuna masa dan ya ɗauka cewa haka abin yake. To in mutum ya haka sai a ce ya yi ƙarya. Amma abin da mutum yake ba da shi ba wai dan yana son mai sauraren, ya san ma mai saurarensa ya san shiryawa ya, amma yana so ya ba shi wani darasi, wannan ba a kiran shi ƙarya. Shi yasa za mu ga ko a baya can za mu ga akwai littafan da ake kiransu maqamat, maqamatul hariri, maqamatu badi'uz zaman al-hamadani. Za mu ga maqama labarurruka ne gajejjeru wanda suke ɗauke da darussa. To amma shiryayyun labarai ne, ba wanda suka faru ba ne. Sai dai a rayuwar mu ta yau da gobe ire-irensu za su iya faru ko ma suna ta faruwa. To wannan ba a cewa wanda ya rubuta wannan littafin ƙarya ya zauna ya shirya maƙaryaci ne, ba a sa cikin magana maƙaryata. Shi yasa za mu ga malamai ba su taɓa magana akan hukuncin ko karanta wannan cewa karanta ƙarya ne ko sai da ƙarya ne masu sayar da ita. Za mu ga ma cikin manyan malamai da wahala ka ga cewa a tarihin su ba su ma karanta makama ba, duk da cewa shiryayyun labarai ne ƙirƙirarru ba gaskiya ba. To wannan ba a kiran shi ƙarya, sai dai a kiran shi tarbul masal. Ko da surarsa kamanninsa ta yi kamar abin da ba a yi shi ba, za ka iya cewa kamanninsa kamar ƙarya amma ba ƙarya ba ne. To.
To haka shi ma wannan abu da Annabi Ibrahim yayi, Ibn al-Jawzi yake cewa yayi kama da abin da mala'ikun nan suka yi na cewa inna hadha akhi lahu 99 naja, yayi kama da wannan. Ko kuma ya zanto ma'arid ne, wato kamar shagube ne, wanka, abin da mai yake cewa jirwaye da kamar wanka, jirwaye ne da kamar wanka. Saboda haka yayi wasu magana, wata magana ce mai harshen damo, wanda za ta iya ɗaukan wannan ma'ana, za ta iya ɗaukan wannan ma'ana, amma shi akwai ma'anar da yake nufi ta ɓoye. Lokacin da ya ce da su bal fa'alahu kabiruhum hadha, shi ba yana nufin ya jingina ma wannan mutum, wato ya jingina ma wannan gunkin rusa wannan, tunda wani abu ne wanda duk wanda suke gurin sun san cewa gunki ba zai iya rusa dan uwansa ba, dan ba su taba ga ya motsa yayi wani abu da kansa ba. Saboda haka shi da kansa, kamar kai ne kana tare da wani abokinka wanda bai yi makaranta ba, bai san wani abu rubutu ba, kai kuma ka yi makaranta, ka iya rubutu, in aga rubutunka kamar alashi saboda kyau, ka yi rubutunka mai kyau, ka zo ka ajiye. Shi kuma wannan da bai taɓa sanin me ya rubutu ba, ya zo ya ɗaga takardar, sai ke ce yanzu kai kai wannan, kai ne kai wannan? Sai ka ce a'a, kai ne. To kaga shi ya san ba shi ba ne, saboda ya san ba zai iya ba, amma kana so ka bashi ansa, ka ce to in ba ni ba ne, kai ne. So kaga wannan magana ce da ya yi mai harshen damo, abin da yake so ya ce, amma kuma ya kaɗar da ita zuwa wani abu. Don haka ne Imamu Shaukani yake cewa a nan arada alaihi salatu wassalam an yubayyana lahum anna man la yatakallamu wa la ya'lamu laysa bimustahiqin lil ibada. Abin da ya so ya bayyana musu a nan da ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, yana so ya bayyana musu cewa wanda baya iya magana, baya iya, bai san komai ba, bai cancanta abauta masa ba. Wala yasihu fil aqli an yutlaqa alaihi annahu ilah. Bai kamata inda da hankali ba ma ku ce da shi Allah, har da za ku ce man fa'ala hadha bi alihatina. Inda da hankali, mutumin da ba abin da baya magana, baya da ilimin komai, ya za ku kirawo shi abin bauta? To amma sai ya kawo shi da wata siga ta magana mai harshen damo dan ya sa su da kansu su yi itirafi. Fa akhraja al-kalama makhraj at-ta'rid ta'rid lahum bima yuqi'uhum fi al-i'tiraf bi anna al-jamadat allati abaduha laysat bi aliha. Yasa su da kansu su fito su nuna cewa abin da suke bauta ma, waɗanda sukararrun duwar watsu da suke bautawa, ba ababen bauta ba ne. Domin li'annahum idza qalu, domin idan suka ce, da ya ce fas'aluhum in kanu yantiquna, ku tambaye su in suna magana mana. Idan suka ce ai ba sa magana, to kaga kenan suna bauta ma abin da baya magana. Saboda haka kaga ba zai iya sanin me ya faru da shi ba, bai san kuma me ya faru da abin da aka yi a gabansa ma, ballantana har ya san me yake faruwa da ku ya taimaka muku ba. Saboda haka wannan ƙoƙari ne na a jawo hankalin shi wanda yake kan bata domin ya yadda hujja kuma ta tsayo a kansa. Shaukani yake cewa ko kuma arada Ibrahimu bi nisbati al-fi'l ila dhalika al-kabir min al-asnam, abin da Annabi Ibrahim yake nufi da ya ce wannan babban ne yayi, annahu fa'ala zalika, cewa shi babban nan da kuke gani shine ya biya sassare ƙananan, li'annahu ghara wa ghadiba min an yu'bada wa tu'bada as-sigharu ma'ahu, saboda yana kishin shi a bauta masa yana babba, kuma sannan a zo ana bauta wasu ƙanana tare da shi. Saboda ka kishi yasa ya rurrusa su. Wannan dan ya nuna musu cewa bautar waɗannan gumaka allati la tasma'u wa la tubsiru wa la tanfa' wa la tadfa'u la tustahsanu fil aql ma'a wujudi khaliqiha wa khaliqihim. Cewa waɗannan abubuwan da kuke bauta, waɗanda ba sa ji ba sa gani, bai kamata a ɗauka wani abu ne mai kyau a hankali ba, tare da cewa akwai mahaliccin waɗannan abubuwa, shine Allah, da kuma shi ya halicce su, shi ya halicce ku. Wato in har wannan babban zai yi fushi ya sassare wannan, to ya za ku yadda ku bauta wa Allah mahaliccin sama da ƙasa ya ƙyale ku?
Idan dai wannan babban, ai akwai na gaba da shi, shine Allah, shine rabbus samawati wal ard, kamar yadda ya gaya musu, allazi fatarahunna. To in har wannan babban ya bibbige ƙananan saboda an bauta musu tare da shi, to ya za a yi ku bauta ma wani tare da Allah wanda shine sama da kowa kuma ya ƙyale ku? Saboda haka a nan yana so ya nuna musu cewa ba ta yiwa a samu alloli sama, a samu alloli da yawa sama da ɗaya, a samu alloli da yawa kamar yadda ku kuke riyawa. Allah guda ɗaya ne, kuma da a ce waɗannan alloli ne, to tabbas da sun kare kansu daga wannan da ya zo ya rurusa su, da sun kare kansu, sun ba wa kansu kariya. Ya zo cikin sahihaini, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa lam yakun Ibrahim alaihi salam qattu, lam yakdhib Ibrahim alaihi salam qattu illa thalath kadhabat. Annabi Ibrahim alaihi salam bai taɓa faɗar ƙarya ba sai guda uku. Sintaini fi zatillah, biyu yayi ta dan Allah, inda ya ce inni saqim, ya ce fa nazara nazratan fi nujum fa qala inni saqim. Lokacin da suka ce zo su tafi wajen bukukuwansu, shi kuma yana son ya zauna domin ya yi wancan aiki da muke magana a kansa. Saboda haka ya ɗauka ya kalli taurari sai ce da su ba ni da lafiya, to ba zan iya ba, ba na jin daɗi. To kaga wannan ya yi ta ne don Allah. Sannan da inda ya ce bal fa'alahu kabiruhum wa wahidatun fi sha'ani Sara, ɗaya kuma game da sha'anin matarsa Sara. Matarsa Sara lokacin da ya zo hijira ya bi ta Masar, lokacin fir'aunan Masar wanda yake mulki a lokacin, duk sanda ya ga wani da mata wacce ke kyakkyawa, in ainihin ya ce matarsa ce, to sai ya ƙwace ta. Inda har ya fahimci matarsa ce, sai ya ƙwace ta. To shine da ya tambaye shi wannan, ya tambaye shi Sara, sai ya ce yar uwarsa ce. Bai ce matarsa ba ce, ce yar uwarsa ce. Ma'ana yar uwarsa ce abin nan fillah, yar uwarsa ce a addinin Allah, da cewa matarsa ce. To wannan su ne gurare uku wanda dukkansu in ka duba za ka ga cewa ba ƙarya ba ce wacce za a kama mutum a kanta. Sai dai wani lokaci manya abin da kai a haƙƙinka ba komai ba ne, su a gurinsu suna jin sa babba. Wannan za ta sa shi ya ƙi yadda ya yi shafa'atul uzma ranar gobe kiyama. Idan aka je wajensa ana neman ceto a yi hisabi, sai ya ce a'a, shi ya yi ƙarya uku. Sai ya faɗi waɗannan abubuwa guda uku: inni saqim, bal fa'alahu kabiruhum hadha, da kuma cewa da kan yar uwarsa innaha ukhti, akan matarsa ya ce yar uwarsa ce. To kaga duk waɗannan abubuwa a bisa ga haƙiƙanin lamari ba ƙarya ba ne, saboda kowannensu ne yayi su fi zatin lahi, yayi su cikin abin da zai taimaki addinin Allah ya kuma kare shi, shi kuma daga wani abu wanda zai iya cutar da shi. Su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alharbu khuda'a, yaƙi ɗan yaudara ne. Saboda haka tsakanin shi da waɗannan mutane yaƙi ne wanda yake tsaye, don haka akwai buƙatar ya yi amfani da dabaru ta yadda zai nasara a kansu. Saboda haka dabara kuma da ya amfani ta yi amfani, kamar yadda za mu gani a cikin a nan gaba. Su da kansu sun dawo suna cewa lallai sun zalunci kansu, suna bautar abin da baya da amfani, ba zai iya kare kansa ballantana ya kare su. Akwai magana ta Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah game da wannan mas'ala ta bal fa'alahu kabiruhum hadha da sauran gurare da aka sifanta su da ƙarya. Akwai magana ta Ibn al-Qayyim da yayi a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, wanda insha Allah gobe za mu karanta ta, sannan kuma mu ci gaba da karatu insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.